Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Mabaruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku yi mana subscribe da liking da comment, kana ku yi mana sharing da 'yan uwa ga abokan arziki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabaruka kashi na 16. Dakata Hannatu, a gidan uban wa kika samu kuɗi, ko in ce me kika kasa balle ki sayar da zaki samu wannan kuɗaɗe da zaki ɗaukar nauyin mutane kusan 10 zuwa umara? Kai anya Hannatu, ashe ba za ki yi wa kanki faɗa ba? Ki kiyayi bin gidajen bokaye masu ƙaryar za su yi wa mutane kuɗi alhalin su ma neman sa suke yi. To wallahi ki ji da masu jinki, duk ranar da kika ɗauko wa kanki magana babu ruwana. Sabon ladabi ta ƙara arowa ta yi ƙasa da kanta, da ki fahimce ni, ba wai nufi na ni ce zan biya kuɗaɗen ba, a'a, nufi na Abban Mabaruka ne zai yi mana jigilar komai domin murnar burinmu ya cika, Salima ta dawo ɗakinta. Daga nan sai mu yi addu'o'in ɗorewar zaman lafiya da ƙaruwar zuri'a. Kallon hilar ki bai samu karɓuwa ba, Dada ta sauke mata. Mare da cewa ta, "Please Dada, ki yarda da ni mana. Yanzu sabuwar Hannatu ce a gabanki mai tsoron Allah da son zaman lafiya cikin zuri'arta." Na ji, amma dai ki sani ba wanda za a kai umara cikin waɗanda kika lissafo, saboda duk sun sauke farali, sun yi sunna har da mustahabbi ma. Don haka cikin dangi za a lalubo waɗanda ba su taɓa zuwa aikin hajji ba sai a biya masu. Shiru ta, hawayen ƙarya na bin text ɗin nata. Kau da kai Dada ta, "Hannatu, ki sanar da ni hakikanin abin da ya kawo ki, don na hango rashin natsuwa a tattare da ke tun shigowarki." "Dada, matsala muka samu da abban Sahal, shine nake neman alfarma da ki taya ni bashi haƙuri, na tuba ba zan sake ba. Tsautsayi ne da sharrin sheɗan." "Hannatu manya, yanzu kika yi bayani wanda hankali zai ɗauka." Murmushi Momi ta yi ta sake yin ƙasa da kai, amma cikin ranta kuwa tsinewa Dada take yi, ta yi kamar ba uwar mijinta ba kuma yayar mahaifiyarta. Cikin mamakin ladabin da Momi ke yi mata yau ta soma dialing namba Abba, yana ɗagawa ta ce, "Ka zo gida yanzu, ina son ganin ka." Zama ta gyara ta fuskanci Momi ta soma yi mata nasiha mai kashe jikin mai imani, sai amsawa take yi da "To Dada", wanda san bai kai zuciyarta ba. Cikin minti 15 Abba ya iso, nan ma nasihar ta kuma yi masa a tare, sannan ta ɗora da, "Ban ce ka tada abin da ya riga da ya wuce ba in har na isa da kai. Tunda dai ta tuba, to sai a amshi nadamar ta a bar zancen." "To Dada, insha Allah hakan za a yi." "Madalla, ɗauke ta ku tafi, Allah yi muku albarka." "Amin," suka amsa a tare. Tunda suka shiga mota ta soma bashi haƙuri har suka iso gida, bata daina nuna masa irin nadamar da ta yi ba, amma ko kallo bata ishe shi ba. Abu ɗaya ne yake sukar shi a ruhi, kalmar Dada, amma ba dan su ba lallai da sai yau ya nuna mata kuranta ta hanyar yi mata hukunci mai tsauri, amma kash, ta ci darajar mahaifiya. A tare suka shigo falon, yana gaba tana biye da shi kamar mummunar gaske. Dukkansu suna zaune a falon suna kallo, sannu da dawowa suka yi masa. Ya amsa yana mai hayewa upstairs don baya jin daɗin zuciyarsa duk akan hanzarin da Dada ta katse mishi. Wurin su ta nufa bakin ta washe, miƙewa Madina da Murjana suka yi cike da jin tsoronta suka soma ja da baya. Hannu ta miƙe za ta kamo Murjana, Madina ta yi hanzarin janye ta gefe. "Don't touch her again. Daughter Dina, I'm sorry, ba zan sake ba, ko ɗazu ina cikin ɓacin rai ne har hakan ta kasance, amma na yi da na sani mara iyaka. Don Allah ki taya ni bawa my baby Murjana haƙuri." Ganin sun ki magana sai ta zube samar cushion tana sharar ƙwalla. Take jikinsu yayi sanyi, amma banda jikinta. Mabaruka wacce mamakin munafuncin Momi yasa ta sumar zaune. "Momi, ki yi shiru, na yafe miki, na san ba da sanin ki kika turo ni ba." Rungume ta tai, "Na gode baby na, Allah ya miki albarka." "Amin Momi." Ta kamo hannun Madina, "Daughter, ke fa baki ce komai ba. Me nawa ciki? Bacin wacce kika yi ma laifi ta ce ta yafe, ni kam sai dai in yi addu'ar Allah ya tsare gaba." "To amin daughter, hakan ma yayi." Idanu suka haɗa da Mabaruka ta sakar mata wani kallo. Dam, ƙirjin Momi ya buga, amma duk da haka sai da ta isa wurinta ta zauna samar hannun cushion ɗin da take kwance tana amsa wayar Mashkur. Ko kafin ta yi mata magana ta yi saurin miƙewa tsaye ta nufi hanyar kicin. Da kallo suka bi bayanta, Momi ta miƙe cikin sanyin jiki ta haye sama, su kuma suka nufi kicin wurinta. Kuka mara sauti suka cin mata tana yi, tana ganin su ta yi hanzarin share hawayenta. Ta bi ta gefen su ta fice ba tare da ta ce da su kanzil ba. Ɗaki ta nufa ta zauna gefen bed ta tsirawa gefe ɗaya idanu. Me hakan da Momi ta yi yake nufi? Wani tuku take shirin aikatawa? Wannan sabon salon munafuncin nata zai ɗauke ta har tsawon wani lokaci? Shigowar su Murjana ya katse mata zancen zucin da take yi. Zama suka yi gefen ta cikin sanyin jiki. Kallon su ta yi a taƙaice ta taɓe baki tare da miƙewa. Kayan jikinta ta cire ta ɗaura tawul ta doshi hanyar bathroom. Gabanta Madina ta sha. "Mabru, wai menene haka kike nufi?" Rabe ta tai za ta wuce ta kamo haka faɗinta ta girgiza.
Please Mabaru, say something. Wannan shirin naki yana ƙona min rai. Still ƙin cewa komi ta yi. Anti, na san yafewa Momi da na yi da sauri shine ya ɓata miki rai ko? To dan Allah ki yi haƙuri. Momi tamkar uwa take a gare mu. Kallonta nake kamar ummin mu, ba abin da za ta yi min na laifi da zan kasa yafe mata. Sannan hakan da na yi ina ganin abin alfaharin ki ne, saboda ko me na aikata cikin tarbiyyar ki ce. Ajiyar zuciya ta sauke, ta jiyo tare da miƙo wa Murjana hannu. Kamawa ta yi suka rungume juna. Kallon su Madina ke yi cike da sha'awa. Janye jikinta a na Murjana ta janyo Madina jikinta suna suka rungume juna. Dab da kunnenta Mabaru ta ce, "Ina son ki iya takon ki da sabon salon Momi saboda ina tantama a kansa." Ita ma cikin raɗar ta ce, "Sis, ko kin manta cewa 'yar jarida ce ni? Yanzu dukkan attention ɗina zan maido shi kan Momi dan ni ma ban yarda da ita ba." Zara jikinta ta yi, "Well done, but be careful dan ta fi ki sanin kan hatsabibanci." "Don't worry dear, I know how to do my job. Okay, all the best." "Amin." Ita dai Murjana eyes ta buɗe tana sauraron su don san ba ta gane abin da zantukan nasu ya dosa ba. Nurse nata Madina ta ja ta saki ƙara, suka ƙyalƙyale da dariya har da Mabaruka. Daga nan suka buɗe shafin hira, wankar da Mabaruka bata shiga ba kenan sai sadda ta zo kwanciya. Cikin ƙanƙanin lokaci Momi ta sa ma'aikatan gidan da sabon mutuncin da ta aro na kyautata masu. Tun suna mamaki da ɗare-ɗare har suka ware. Mama Gajiya ce kaɗai ta kasa yarda da lamarin Momi, don ko kyautar kuɗaɗen da ta yi masu nata ƙin taɓa su ta yi. Haka nan kawai ta ji da walaki goro a miya. Haka lamarin yake wurin Mabaruka, sam ta ƙi aminta da lamarin, amma su Madina kan babu ruwansu. Fita shopping ɗinsu suke yi tare da ita duk yammaci. Kuɗaɗe masu yawa take kashe masu, sukan yi wa Mabaruka tsaraba, takan amsa ta ajiye don ba ta jin za ta iya amfani da su. Cikin ɗan 'yan kwanakin da suka biyo baya, Madina duk iya ƙoƙarinta na son gano manufar Momi ta kasa, don abin da ba a sani ba shine tuni Momin ta harbi jirginta, kallon sokuwa take yi mata kawai. Mabaruka kuwa zuwa yanzu ta soma zargin Momin ta koma yankan kai ne, saboda irin kuɗaɗen da ta gani killace cikin wardrobe ɗinta sanda ta je ɗauko hand dryer da za ta gyara Murjana suma. Bata sanarwa da kowa ba, amma ta ƙudurta a ranta za ta sanya wa motsinta idanu tunda ta fahimci Madina ba za ta iya komi ba. Kwanci tashi asarar mai rai, tarewar Ummi ya gabato, yanzu haka saura kwanaki 2 ya rage. Abba ya yi namijin ƙoƙari gurin ƙayata mata ɗaki, komi ya zuba mata, hatta da suturu ya cika mata wardrobe da nau'ika kala-kala. Ita ma Momi ya yi mata gyara ya kuma bata kuɗaɗe ta sayi abin da take so. Su Mabaruka su ma ya yi masu ɓarin kuɗi. Sahal da Mami ƙanwar Madina wacce suke uba ɗaya su ma sun shaida dawowar Ummi, kai hatta da Mufta Abba bai bari ba, don kalolin suit ya saya mishi masu kyau da tsada ya zube masa cikin ɗaki. Sai hada-hadar tarbar zuwan Ummi ake ta yi ta ko'ina na gidan, aikin gyaransa ake yi. Momi ta faɗa kamar wacce ta tashi ciwo ko zawo, nan ko tsabar kishi ne yake cinta, amma don iya munafurci bayar da za a yi ka gane, saboda nunawa take yi ta fi kowa ɗokin zuwan ranar. Hakan kuwa ya sanya Abba ya huce ya yarda da tubarta, don komi zai aiwatar sai ya shawarce ta. Hakan ya faranta mata rai, sai dai ta kasa kwantar da hankalinta duk kuwa da irin bakin da tafi su ta bata. "Anti, dan Allah ki bar zancen ɗin kin nan, bayan bikin ma yi amfani da shi, ki taho mu tafi yau." Faɗa mata dai Murjanatu, na yi na yi ta ƙyale ta ƙi kula ni. Murmushi ta, "Kun san Allah, in kun gama mu sanya kayan nan jibi ba, to ƙaddarar Allah ne ya zo da haka." "Oke, to Allah ya baki sa'a, mu kam kin ga tafiyar mu sai mu ce sai kin zo gobe, dan mu yau birnin Zazzau ta ɗiba." Hannun Murjana Madina ta ja suka sauko. Momi suka gani tsaye tana waya, tana ganin su ta yi sallama. Rungume ta cikin washe baki ta soma tofa masu addu'a wanda babu komi cikinsa sai ya yawu, don ban jin ta iya addu'a ba, ko da ta iya ma shirka da take ciki ya sa sun tsere. Har bakin mota ta raka su, Mabaruka na tsaye tana ɗaga masa hannu suka fice. Kamo hannunta Momi ta yi, "Ke me yasa baki bi su ba?" Zara hannunta ta yi, "Wani abu na nake son yi, amma gobe insha Allahu zan isa cikin lokaci." "To Allah ya kai mu lafiya." "Amin." Tana shirin lalubo wata irin wata hirar ta yi wucewarta. Tsaki Momi ta ja, "Yi abinki yarinya, kin dai kusa sheƙawa barzahu, kowa ma ya huta." Da yammacin ranar Mashkur ya zo suka sha hirarsu har ta yi mata jagora ya shiga gaisar da Momi tare da Abba. Sun yaba da hankalinsa sosai. Shi ya kai ta wurin tela ta amso ankon da ta yi masu su huɗu, wanda shi ne ya hana ta bin su Madina. Daga nan gidansu ya wuce da ita duk kuwa da ta boran da ta yi masa.
Ta yi masa akan ba inda za ta je, amma yayi kamar bai san tana yi ba. Ta samu tarbar girma a gidan ainun. Ummansa mai kyau, duk da ba su yi kama da juna ba, amma da ka ganta ka san mahaifiyarsa ce, ga ta wayayya mai fara'a. Ta kasa cin komi cikin tarin nau'ikan ababen kayan makulashen da aka cika gabanta da su. "Daughter, ki ci wani abu mana, ko kunya ta kike ji?" Umman ta ce haka cikin kulawa. Noke kanta ta kuma yi cike da kunya. "Ina ga so take na bata a baki," ya ce yana tasowa daga inda yake zaune. Ɗago kanta ta yi da sauri, tarb idanunsu ya sarƙe da juna. Kyakkyawa ce ajin farko, ta yi kama da ummansa sosai. Harara ta sakar mata cikin taɓe baki ta shige bedroom, wanda da alama daga cikinsa ta fito. To fa, me hakan ke nufi kuma wace ce ita? Motsin buɗe robar lemu da Mashkur ya dawo da ita tunanin da ta faɗa. Zubawa ya yi a kwaf ya ɗauko zuwa bakinta. Kallon sashin da Umma take ta yi, ta ga hankalinta yana kan news da ake watsowa a TV. "Please doctor, ka bar ni zan sha da kaina," ta furta a hankali. Komawa wurin zamarsa ya tsare ta da manyan idanunsa. Harara ta sakar mashi yayi alamar sake tasowa, ta yi saurin ɗaukar kwaf ɗin ta kai bakinta. Jinjina yi mata da big finger ɗin nasa, murmushi ta cike da kunya. Sai da ta yi sallar magarib a gidan sannan ta yi wa Umma sallama, kuma har lokacin kyakkyawar budurwar nan bata sake dawowa falon ba. Umma har bakin mota ta rako su, ta miƙa mata 'yar madaidaiciyar Liza. Mashkur ne ya amsa. "Na gode Umma, Allah ƙara ɗaukaka," ta ce cikin ƙaramar murya. "Amin daughter, ki gaishe min da su mominki kafin in zo." "Tam, za su ji," ta amsa cikin jin kunya. Direbin yake yi yana gyaɗa kai cike da annashuwa saboda cool music ɗin da ke tashi cikin motar. A hankali yana sanyaya mashi zuciya. "Ya kuke da ita?" Ta jefo masa tambaya. Da hanzari ya juyo, "Wace ce?" Lumshe idanunta ta yi, "Ban fahimci wa kike magana a kai ba." Bude idanun ta yi a kansa, "Kalli gabanka, ko ka manta a samar titi muke?" Parking ya ta dube sa cikin mamaki. Gyaɗa mata kai yayi, "Fahimtar da ni zancen ki dan Allah." "Oh, wai dama a kansa ne ka tsaya a nan?" Ɗaga kansa yayi, haɗe fuska ta, "To, ka mu tafi sai mu yi maganar." "A'a, mu gama tukunna." "Please doctor, ka mu je na ce, ka san fa dare ya soma, Abba zai yi min faɗa." Tashin motar yana cewa, "Oya, ina sauraron ki to." Kamar ba za ta ce ƙala ba, dan har ta soma ƙosawa, sai kuma ya jiyo tana cewa, "Ta shigo falon amma ba mu gaisa ba, kuma suna kama da Umma sosai." Shiru yayi, ya ƙi cewa komai. Ita ma ganin haka ta kame bakinta. Wani ya mai gadi ya buɗe, tana shirin ficewa sadda ya kashe motar, ya riƙe hannunta, komawa ta yi ta zauna. Sunanta Maryama, diyar ƙanwar Umma ce. Tun ba ta fi shekaru 3 a duniya ba aka ba ma Umma ita kyauta. Ita ma dakto ce, tare muke aiki da ita a asibiti na. "Ok, amma," sai kuma ta yi shiru. "Amma me?" "Nothing. Bari in shiga cikin dan ina son gobe na fita da wuri. Ki jira ni in zo na kai ki." Shi ma ya share, bai matsa mata sai ya ji ba. "Kai, anya zan iya jiran ka kuwa? Ni da nake son da na idar da sallah in tafi saboda ina son yi wa su dinner ba zata ne su ga kamar a can na kwana." Dariya yasa yana nuna ta da yatsa. "My dear Mabaru, lamarin ke na sanya ni nishaɗi. Komai naki daban yake." Kallonsa ta yi cikin miskilin murmushinta. Ta take masa kafa ta murza. Zai kamo ta ta fice da gudu, girgiza kansa ya, "I love you so much, my beauty," ya furta da ƙarfi yadda zaka jiyo shi. Hannu ta ɗago masa daidai sanda za ta shige falo. Mama Gajiya ya hango, ya ƙarasa wurinta ya gaishe ta, sannan ya miƙa mata kayan Mabaruka yana cewa, "Don Allah mama ki bata." "To ubangidana." Dariya sunar ya bashi, ita ma dariyar ta. Da dare bayan ta kammala sallar nafilata, ta haye gado har bacci ya soma ɗaukar ta, ta ji vibration ɗin wayarta. Ɗauka ta ba tare da ta duba suna ba. "Beauty, kuna lafiya?" Da sauri ta wartsake jin muryar Mufta, wanda tun tafiyarsa ba wanda ya nema, kuma ko an neme sa ba a samun shi. Kwanciyar hankalin ma kwanaki Abba ya je wurinsa jin shirin yayi yawa, ya tabbatar masa da lafiyar salau. "Hello Mabaruka, kina ji na kuwa?" "I Mufta, ya kake da aikin?" "Alhamdulillah." Daga nan suka balle da hira, cikin hirar ne take sanar da shi an mai da auren Ummi da Abba har gobe tarewa. Yayi ta murna ya kuma yi mata alƙawarin zuwa cikin kowane lokaci. Sai da aka soma kiran sallar farko sannan suka yi sallama da juna. Barci take ji, amma ta san in har ta kwanta sallar bahi zai kubce mata, don haka sai ta ɗauro alwala ta soma nafila kafin lokacin sallar ta ƙarasa. 6 a.m. daidai ta fice, ko Abba bata jira fitowarsa ba. Jin buɗe gate Abba ya leƙo, ganin Mabaruka ce ya saki murmushi ya koma. Tana fita layin su saƙon Abba ya shigo wayarta. "Ki tafi a sannu, banda tuƙin ganganci. Ni ma ina karyawa zan taho. Allah ya tsare ya kai ki lafiya." Abinda saƙon ya ƙunsa kenan. Murmushi ta yi ta amsa da a fili, "To Abba na." Ta fice cikin Kaduna ta hau cikin Zaria, dab da za ta shiga garin Zaria, kusa da ɗan wani ƙauye motar ta tsaya, ga wurin ba mutane sai dogayen bishiyoyi.
Fitowa ta ta soma wage-wage cike da jin tsoron wurin, ta koma cikin mota. Wayar ta ɗauka, kiran Abba ta yayi ta ringing bai ɗaga ba. Madina ta kira, ita ma bata ɗaga ba. Wayar Ummi ta nema, bugu ɗaya ta ɗauka, ta sanar da ita inda take ta yi. Ta ce mata ta bar motar a wurin ta tafi zuwa gidajen da take hangowa, in an zo sai a kira ta ta fito, don zamarta a wurin ranta sam bai kwanta da shi ba. Fitowa ta yi tana tunanin tafiyar da za ta yi saboda gidajen suna da ɗan nisa da inda take. Soma tafiyar take da wuya, wata ƙatuwar mota baƙa mai duhun glasses ta tsaya a gabanta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.